كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin hikimarsa da ikonsa ya sake amincewa mu haɗu a wannan maraice na ranar Talata, 20 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 7 ga watan 7 a shekara ta 2015 na lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na ayoyi na Alkur'ani mai girma tare da fassara su daga littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, muna kan abin da malamin ya ambata mana cikin sharhinsa na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. A ranar da kowanne rai zai samu abin da ya aikata na alheri a halarce, sannan kuma abin da ya aikata mummuna zai riƙa, wato zai same shi a cike wancan, wannan kuma mummuna zai riƙa fatan yana ƙaunar, yana son ina ma a nesanta tsakaninsa da shi tazara mai yawa. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku dangane da shi kansa, a kiyaye shi, a ji tsoronsa, domin shi duk da cewa yana da tausayi to kuma mai tsananin ukuba ne. Yace wallahu ra'ufun bil ibad. To a cikin sharhin muna cikin karanta ayoyin da malam ya kawo ko bayan yana cewa falyahdharil abdu, mu dan matsa baya kaɗan. A ya ce falyahdharil abdu min a'mali su'i, lalle bawa ya kiyaye daga miyagun ayyuka, allati la budda an yahzana alaiha ashadd al-huzn, miyagun ayyukan nan waɗanda tilas ne lokaci zai zo masa da sai yayi nadama, yayi bakin ciki, ya damu akan ya aikata su. Wal yatrukha waqt al-imkan, kuma ya bar su a lokacin da yake da ikon bari, a lokacin da yake da ikon yi, yana da ikon yayi to ya bar su, kada ya aikata waɗannan miyagun ayyuka din, ya ji tsoron Allah ya tuba. Qabla an yaqula, to shine kawo mana waɗannan ayoyi. Yace kafin a zo ranar da zai faɗi wannan kalma ta nadama ya riƙa cewa ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya kai can nadama ta da damuwa ta akan wato abin da ne sakaci a addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace yawma idhin yawaddu alladhina kafaru. A wata ayar kuma Allah madauki na cewa a wannan rana don tashin alkiyama waɗanda suka kafirta za su yi burin, za su so haka nan su da wa'asawar rasula, sun kafirta sun kuma saba wa manzo, law tusawwa bihimul ard, ina ma a daidaita su da ƙasa su zama dukkaninsu turaban. Sannan Allah madauki ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, kuma a ranar da azzalimi zai gatsa yatsan hannunsa, wato saboda alamar nadama, ya ƙulu yana cewa ya laita ne, ya kai tuna, ya tsabar damuwata, ina ma a ce ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, na riƙi hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, kai suna, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma a ce ban riƙi wani a matsayin khalili na, badaɗi na, abokina wanda nake biyayya gare shi, tare muke komai da shi, shi zai ja ni wuri kaza, ko kuma shi na sa a gaba, ina ganin in ina son sa to Allah zai so ni.
Ina ma ba shi na riƙa ba. To wannan lokacin nadamar lokaci ne da mutum in yi nadama ma nadama ba za ta yi masa amfani ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kada ya sa mu cikin masu samun wannan hali. Yace a wata ayar kuma, hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainika bu'd al-mashriqain fa bi'sa al-qarin. Sai har lokacin da zai zo mana shi wannan bawa mai kangarewa zai ce, wato ina ma tsakanina da kai, zai gaya wa abokinsa, wato ƙarinin nasa da suke harkar rayuwar addini tare ko wanda yake bi, zai ce ina ma tsakanina da kai akwai nisan da yake tsakanin mashriƙai. Nan ce mashriƙai wannan min babu taglibi ne, irin yadda ake cewa qamarain ana nufin ash-shamsu wal qamar. To ana mashriqain ana nufin mashriqi shamsi wa maghribiha, to su ne mashriqai. Yawa, ko kuma wasu malamai suka ce mashriqi shamsi kamar yadda yake a suratu ar-rahman, da yake din da aka ce mashriqain to an yi ishara ne zuwa ga mashriqi shamsi zaman shita li'annahu yakhtalifu an mashriqiha zaman as-sayfi, shi yasa sai zama mashriqai. Wasu malaman sun faɗi wannan a tafsiri, wasu kuma sun ce ana nufin wannan kuma shi zai fi a wannan musamman mutum ya kalli wannan, tunda ana son a duba abin nan faɗin masafa ne, tazarar da take tsakaninsa da shi da wannan abokin da ya riƙa a matsayin aboki ba daɗi, abokin hulɗa wanda ya sanya shi shine wanda yake kallo shi zai ɗora shi akan hanya zuwa Allah. To sai ya ɗauki mutumin da ba na daidai ba, ya zama shaidan shine abokinsa, ko kuma mutum wanda zai karkatar da shi daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a wata hanya mummuna. To haka mutum zai ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqai, ina ma abin da ke tsakanina da kai. Kaga tun daga duniya har lahira, ba zan can lahira da ma an gama hukunci, in ma an yi nisa ba nisa ba za a dawo kusa. Don haka abin da ke fata ina ma a ce tsakaninsa da wannan mutumin da ya kaɗe shi, ya wato ya kaɗar da shi daga kan hanyar daidai, nisan ya kai tsakanin mafaɗin rana da kuma makwancinta. To ne shine mashriqai din da yake nufi. Yace fa bi'sal qarin, tur da wannan mutumi a matsayin qarini, a matsayin abokin da zai zama koyaushe ana tare da shi. Kaga wannan dai lafuzza da muka karanta a waɗannan ayoyi menene? Nadama ce. Nadama ce da mutum zai yi ta a lokacin da ya je lahira gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, bayan kuwa damar da yake so da dama a bashi ya dawo duniya ya gyara aiki babu ita. Ya kamata mutum kafin wannan irin lokaci ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, a gyara ayyuka, a gyara ayyuka, kuma a gyara ayyuka. Yace fa wallahi, malam Sa'adi zai mana wani wa'azi, ya ce fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la tarku kulli shahwatin, barin kowace irin sha'awa, sawa'un sha'awar farji, sha'awar baki, sha'awar hannu, sha'awar mulki, kowace irin sha'awa ce barinta, wa ladhatin, ko kullum shahwatin wa ladhatin, duk wata sha'awa da daɗinta, wa in asura tarkuha, ko da barinta ya yi wa mutum kunci da tsanani, ma'ana ko da akwai wahala akan barinta din, alan nafsi, akan zuciyar mutum, ma'ana zuciyarka tana samun wahala ta bar saɓon Allah da ta saba. Idan mutum ya saba saɓon Allah, zai ji sauƙin dainawa? Ai da wahala yake dainawa. To wannan wahalar, ko da dai akwai wahala wajen bari, to barin wannan sha'awar da barin wannan jin daɗi ɗin a fi hadhihi dar, a wannan duniya ɗin da muke ciki, ai saro wallahi ya fi wa mutum sauƙi min mu'anati tilka shada'idi, a ce mutum ya sha wahalar waɗancan tsanani. Mu'ana shine ka sha wahalar abu, ma'ana wahalar wani abu tsananinsa ya shafe ka. Mutum za a ce ba shi da lafiya, ce yu'ani min kaza, yana fama da abu kaza. Ma'ana faman da mutum zai da tsanani na ran tashin alƙiyama, wa ihtimali tilkal fada'ihi, ya kuma ɗauki wato abubuwan tonon asiri da za a yi masa ran tashin alƙiyama, to wallahi ya bar wannan abu a duniya ya fi masa da wancan abin da zai same shi a lahira. Galibi mutum in ya auka cikin laifi baya damuwa wani lokaci da natijar. To wannan abun a duniya kenan, amma lahira mutum kada ya ce ba damuwa da me zai kai kansa, domin bai san me za a yi masa ba. Duk abin da muke ji na labarin azabar Allah, labarin ne Allah ke mana, haƙiƙaninta sai an ɗanɗana an ji. Kuma ba mu yi hankali ba in muka ce sai mun ɗanɗana ɗin mun ji sannan za mu yadda.
Kuma mu san irin tsananin azaba. Don haka idan mutum yana da dama tun a wannan duniyar da muke ciki ya rabu da saɓon Allah, abin da yake ba daidai ba, ya ji an ce abu kaza haram ne, ya daina shi, duk da wahalar barin wannan abun, to ya haƙuri ya bari ɗin ya fi masa sauƙi akan irin abin da zai samu ran tashin kiyama, shada'id, wahalhalu, sannan kuma da tonan asiri gaban kowa da kowa. A nan la'alla abin da za ka ji tsoro, mutanen unguwarku ne kawai za su sani, ƙila wani ba zai sani ba. To a duniya an aka je gaban Allah ko kowa sai ya sani, kuma kunyar da ake ji a wannan ranar ta fi duk wata kunya da ɗan adam ya taɓa tasawuri a kansa. Allah fidda mu wannan irin kunya. Sai ce walakin abda, sai da kuma shi bawa, min zulmihi, saboda tsabar zaluncinsa, wa jahlihi, da kuma jahilcinsa. Wanda dama su ne sifofi guda biyu da suke cutar da ɗan adam da Allah maɗauki ba mu labari. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, ko abin fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Saboda me? Innahu kana zaluman jahula. Saboda shi ya kasance dama mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci ne. Abinda zai cuce shi bai sani ba saboda tsabar jahilci, kuma ko abu zai cuce shi zai ce kawai ba komai aje a yi, yayi zalunci. Mafi girman zaluncin da zai shine zalunci kansa, yayi zalunci ya ɗauki haƙƙin Allah ya bai wani. Babu zaluncin da ya kai shirka. To ya aikata wannan kuma sannan bisa jahilci ya ta ɗaukar rayuwarsa, yayi abin da ya ga dama, yana tsammanin akan daidai yake. To duk wani yana cin abin da zai cutar da shi kuma ya nisanta shi daga abin ya to saboda shi dan adam yana da zalunci da kuma jahilci, la yanzuru a illa al-amr al-hadira, baya kallon komai sai abin da yake gani yanzu. Ko duk ayar da zaka kawo da hadisai da zaka kawo, manzo Allah subhanahu ya ce kaza, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a Qur'ani kaza, ran tashin alkiyama za a yi kaza. Da yawa daga cikin mutane kai ka tsammanin ma cewa ba su yadda ba ne da wannan ayoyi. A aikace aiki mu baya nuna mun yadda da wannan ayoyin, akwai kiyama da sauransu. Amma a baki kowa kace ya yadda da Allah da ran tashi kiyama, zai ce a ƙwarai da gaske. Wanda ma bai yadda da haka ba ai kafiri ne. Ce to ka ji tsoron Allah ka daina abu kaza mu. Ce to ai Allah mai gafara ne. Sai don haka ya manta yadda Allah din yake, da ya ce mai gafara ne kuma ya ce yana da tsananin uquba. Ai ka riƙa haɗa waɗannan abubuwan da'iman guda biyu, Allah Maɗaukaki mai tsananin uquba ne kuma sannan mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ne. Allah gafarta mana kuma ya ji kanmu. To sai saboda bawa yana da wannan zalunci da jahilci, baya kallon al'amura sai iya na gabansa wanda suka zo masa. Falaysa lahu aqlun kamilun, dan adam ba shi da hankali cikakke. Haka yake shi bawa ba shi da cikakken hankali, hankalin da yalhazu bihi awaqib al-umur, yalhazu bihi awaqib al-umur, wanda zai lura da me zai kai ya kawo, menene sakamakon ina aikata abu kaza, in na yi kaza me na jawo kaina. Mutum sai ya nuna ai ba komai, wani ma ya nuna ma kai da Allah abun duk ba haka ba ne, ya ƙaryata ma kiyama. Allah tsare mu. Zai ce fa yuqdimu ala ma yanfa'uhu. In har ya faɗa wa kansa haka, ya zama yana lura da me zai je ya dawo. Duk ɗan adam ɗin da a ce kafin ya abu zai lura da shi, to wani abun ai ba za a aikata ba. Mana Ibn Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan yana cewa muhasabatun nafsi iri biyu ce. Mutum yi wa kansa hisabi, ai muna cewa kullum kowa yi wa kansa hisabi. Yace hisabi da ɗan adam zai wa kansa nau'i biyu ne: akwai hisabi qabla al-amal da kuma hisabi ba'da al-amal. Yace shi hisabi qabla al-amal, kafin kai aiki ka tsaya kai hisabi. Yace farkon abin da mutum zai lura da shi, ya duba ya gani cewa wannan abun yana cikin abin da zan iya ko ba zan iya ba. Na farko, idan ba zai iya ba to ya bar shi. In kuma zai iya, sai ya tambayi kansa, alheri ne ko ba alheri ba? Aikata wannan abun akwai alheri ko barinsa ne alheri? Idan aikata shi alheri ne, to zai kuma akwai wata tambayar ta gaba. Tambayar wannan tukuna shine, idan ba alheri ba ne to kawai ya bar shi. To in alherin ne, ai zai aikata kenan ko? To sannan sai tambayi kansa, zan yi wannan abun ne don Allah ko ba don Allah zan yi ba? Wannan fa alherin ne, sai ka tambayi kanka wannan abun zan yi don Allah ko kuwa don mutane su yaba mini? To idan don mutane su yaba ne, sai in ce na fasa, ba zan ba. Kaga mutum ya tsare kansa daga yin riya. Idan ko don Allah ne, To sai ya tambayi kansa, hal astati'uhu wahdi, ko yana buƙatar taimako? Zan iya ko sai wani ya taya ni? In akwai buƙatar wani ya taya ka, nemo wanda zai taimaka maka. In kai kaɗai ne za ka yi, to sai ka je ka yi, ka samu ikhlasi. Wannan shine ake ce ma muhasaba qabla al-amal. Muhasaba ba'da al-amal kuma ya ce a lura da aikin da'ar da kai, aiki ne na da'a ka aikata shi, to ka yi shi yadda Allah yake son a yi aikin da'a da ikhlasi da mutaba'a. Su ma kaga wannan bayan aikin a duba ikhlasi har yanzu. To kaga me zai biyo baya? Sai ka kwantar da hankalinka idan haka ne, in kuma ba haka ba ne sai ka damu, kuma sai ka nemi ka tuba, mana ka tuba a wurin Ubangiji. Akwai kuma muhasabar da abin mutum yayi wa kansa muhasaba akan abin da barinsa ya fi, amma kuma sai ka aikata, to kai wa kanka hisabi, dan me ka zo ka aikata? Mun ji biyu. Muhasaba ba'da al'amal nau'i na uku kuma shine mutum yayi wa kansa muhasaba akan abin da yake mubahi ne, ya halatta kai, cin abinci ne, sa riga, yin aure, waɗannan abubuwa da gwargwadon dai matakinsu da hukuncinsu, inda na san ba kowane abu ne yake mubahi ba, musamman kamar aure ba mubahi ne akan kowa da kowa ba. Yana zama mubahi, yakan zama wajibi a gun wani, yakan zama mustahabi a gun wani, gwargwadon yadda dai malamai suka bayani. Amma dai mun san akwai abubuwa da ake so mubahi, ka ci abinci, ka sa riga da makamantan abubuwa namu na mu'amala. To duk abin da yake mubahi ne, in kai shi ma ka tambayi kanka, me na fa'idanta da wannan abun? Wannan abun akwai amfanin da zan samu ko ba zan samu amfani ba? Allah ya taimake mu, Allah sa mu riƙa yin irin wannan hisabi. Ai mun riƙe muhasaba qabla al-amal da kuma muhasaba ba'da al-amal. Allah kyauta. Ina ne? Sai ce thumma, yawa yake cewa alama yanfa'uhu fa yuqdimu alama yanfa'uhu. Sai mutum in har kai tunani cewa wannan abun zai yadda zai je ya dawo, kana tunanin sakamakon abubuwa, to sai ka gabatu ka aikata abin da zai amfane ka, ajilan wa ajilan, abin da a yau a wannan rayuwa ta duniya zai amfane ka, haka nan kuma a lahira zai amfane ka. Ajilan ana nufin gaggawa nan duniya kenan, da kuma ajilan rayuwar gaba. Wa yuhjim, yuhjim shine koma baya ya fasa, shi daga ahjama. Nan ce ahjama shine mutum kamar ka taho za kana tafiya za ka shiga wani daki sai ka fasa sai kai ba, shine a ce ahjama an dukhulil ghurfati. Wancan kuma yuqdim, aqdama yuqdimu, ka gabato don ka aikata wani abu. Waɗannan kishiyoyin juna ne wannan kalmomi guda biyu. Can in alheri ne ka duba sakamako, to ka aikata abin da zai amfane ka. In kuma abu ba mai amfani ka ba ne, shine ce wa yuhjim amma yadurruhu, duk abin da zai cuce ka to ka dawo baya kar ka aikata shi. Wannan abin da zai cuce ka shi ma ajilan au ko ajilan wa ajilan, zai cuce ka a duniya da lahira. Ina ma da a ce duk lokacin da za mu yi wani abu muna tunani irin wannan. Ko ɗanka ne za ka kai masa duka lokacin da ya laifi, shi ma a ce ka tsaya kai wannan tunanin tukun, za ka cutar da shi, kuɗin asibiti da menene duk zai biyo baya. Don haka garin cutar da shi ka cuci kanka, ko ba ka ba ne? Kai ma kai masa duka, dukan da ya faɗi, kuma dole kai za ka ɗauke shi kai shi asibiti, kuma a taɓa aljihunka a sai magani. Da ka yi tunani sai ka ce bari in ƙyale dukan nan, da ɗan bai samu rashin lafiya ba, da kuma ba a je asibiti ba, da ba a taɓa aljihunka ba. Kaga wannan tunani kafin kai aiki yayi maka amfani. Wannan misali ne miki ne, ballantana wanda zai daki mata, wanda kuma wanda zai yi fada a titi, ya yi mahangurba, ya daki wani, a yi zagi, wani ya taɓa mutuncinsa shi ma ya rama, a gan ku ana raba fada a cikin jama'a, duka sai ka komo gida sai ka ce ina ma ba da ban yi ba. Irin wannan wata wani yan irin wannan fadan sai da ya koma sai aka ce masa wancan ai ga yadda kuke da shi, dan wani ne da dan wani haka kuke, bai sani ba, sai da dama ta dame shi. Kuma aka je aka ɓata tsakanin uwar wancan da uban wannan, shikenan abubuwa da suka kale, zumunci ya ɓaci. Da ya san wannan abun, da ya san mutumin, da ya san ma bai dace ba, ko da ma bai san shi ba a matsayinsa na musulmi, ya yi tunanin cewa kai wannan fa ba matsayina ba ne, bai kamata in tsaya a titi ana faɗa da ni ba har a ji na zagi wani, ko menene haƙƙina in kwantar da hankalina, in bi a hankali in same shi, maimakon in tada hankali jijiyar wuya ta tashi a gaban mutane kuma ana ganin halina, halinka ya bayyana a ce ah dama shi wani haka yake. Hasan mutum kana ganin sa baka san tashin hankalinsa ba sai Ko baka san halinsa ba, sai an ga tashin hankali ko an ga murna, kamar da dai muka sha zancen. To wani ka ɗauka mutum ne mai irin halin kirki, mai natsuwa, akwai abin da kuke cewa decorum, ya iya nuna halin kirki a waje. To amma ran da aka taɓa shi, sai ganin da nan an cire riga, an yi menene, sai mutum ce, wane dama haka yake ashe? To halin ya bayyana. Da a ce zai yi tunani, kaga da ba zai aikata irin wannan abun ba. To shine dai ma'ana. Sai ce wa yuhjimu amma yadurruhu ajilan wa ajila, thumma a'ada ta'ala tahdhirana nafsahu. Sannan Allah madauki ya sake dawowa, ya sake tsoratar da mu dangane da kansa. Wannan ya nuna mana girman abu. Allah ya gaya mana wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu basirun bil ibad, ya sake nanatawa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Duka dai dangane da bayin ne. Basirun yana gani, don haka ba zai bar komai ba, zai gaya muku ran tashin kiyama kowa zai gani. Ra'ufun kuma yana da jin kai, kar ku tsorata in an ce za a muku azaba, to kuma dai akwai rahama. Allah subhanahu ta'ala ya mana rahama ne. Shi ce tahdhirana nafsahu ra'afatan bina, dan tausayi da yake mana, wa rahmatan da jin kai, li'alla ya tula alaina al'amadu, domin kada zamani ya mana tsawo, nisan lokaci, fataqsuwa qulubuna, har ya zama cewa zukatanmu sun tsananta, ma'ana sun bushe, sun kaikashe. Ma'ana an tsoratar da mu, ku kiyaye fa Allah mai kaza ne kaza ne. To idan mutum aka wa'azi ya daɗe ba a yi masa ba, sai zuciya ta yi rauni, ai sai ta kaikashe, ya zama cewa wa'azin ma daga baya ba zai shiga ba. To gwanda ko ya zama ana yi ana yi, daga ɗaya ba a samu wani lokaci ba a sake maka, shine abin da ke shi yasa ba a daɗe ba da wancan aka ƙara maka wani abin cewa ka tuna Allah, ka ji tsoronsa. Sai ce wal yajma lana, kuma sannan dai daga cikin hikimar haɗa mana wannan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu har sau biyu a kusa da juna, dan Allah ya haɗa mana baina targhibi, tsakanin kwadaitarwa, akwai kwadaitarwa lirraja'i wal amali salihi, dan fata da ƙaunar sa ran samun lada a wurin Allah, wal amali salih, na manta ka ko na yi tsallake. Wal yajma lana baina targhibi al mujibi lirraja'i wal amali salih. Yawa zancen ya fito. Allah ya haɗa mana abubuwa biyu a cikin maganan nan tasa, akwai targhibi, akwai tarhibi. Targhibi shine kwadaitarwa, ku kwadaitu. Tarhibi kuma shine tsoratarwa. To targhibin shine a kwadaitar da mu kwadaitarwar da za ta wajabta mana, za ta haifar mana, shine almujibi, za ta samar mana lirraja'i, samun ƙauna da kwantar da hankali da hope. Mutum ba zai samu wato fidda rai da fidda ƙaunar rahamar Allah ba. Mun fahimci wannan? Wal amal salih kuma ya aikata aiki na ƙwarai ta yadda Allah maɗaukaki zai saka masa. Shine wannan a wata aya kenan zan fahimci wannan. Wallahu ra'ufun bil ibad. Ai ita ce akwai targibi ko? Saboda akwai kwadaitarwa na farko, in tunda Allah maɗaukaki ya ce mana shi mai menene, mai rahama ne, mai tausayi, to ya kamata mu ji tsoron bin abin da baya so, mu aikata abin da yake so, kuma sannan mu sa ran cewa zai ba mu lada. Sai ce wa tarhibi, an haɗa mana targibi ga kuma tarhibi. Shi kuma tarhibi me yake jawowa? Almujibi lil khawfi, wanda yake wajabtar mana, yake jawo mana mu tsorata, wa tarki dhunubi, kuma mu bar zunubai. Kaga wani shi kuma wanne ne? Wallahu basirun bil ibad. Tun da ya ce shi basirun ne bil ibadi, to yana gaya maka cewa ana fa ganin ka. Kaga wanda zai ce tun da ya ce maka yana ganin ka, ya kamata ka tsorata cewa ba komai za ka yi ba tunda ana gani. Ai mun fahimci wannan, zai sa ka tsorata kar ka aikata abin da yake zunubi, domin ka san cewa za a kama ka da shi. Wannan kuma da ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, to kada zuciyar ta kai ga kaikashewa, kai tsamma ka fidda rai. A'a, kwantar da hankalinka, ka nutsu, duk da wancan abun tsanani din, to kuma akwai rahama. Allah subhanahu ta'ala ya mana rahama din, ba tsananin ba. Sai sai faqala, sai sai wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Allah yana gargaɗin ku dangane da kansa, ku kiyaye shi, ku bi dokokinsa, lalle shi mai jin kai ne bil ibadi, ga bayinsa. Malam Sa'id ya ce fa nas'aluhu an yamunna alaina, muna roƙonsa ya mana baiwa bil hadari minhu, mu ji tsoronsa, mu kiyaye shi. Allah ba a wasa da shi, a kiyaye, a kula. Ala dawami, a siffar dawwama, Koyaushe mu zama a cikin wannan yanayi muna tsoron Allah subhanahu wataala, ba ma san mu aikata abin da ya hana mu, hatta la naf'ala ma yuskhituhu wa yubghiduhu, dan kar mu aikata abin da zai fusata shi kuma ya sa shi fushi. Kar mu yi wannan. To Allah maɗauki ya taimake mu, ya sa mu nisanci abin da ba daidai ba. Dan Allah ku duba ku ga yadda muka yi tsit, muka yi shiru, saboda me? Ana mana gargaɗi akan wani abu da ya shafi rayuwar da muke yi. Yanzu da labari muke yi da wata kissa da yanzu har da dariya a ciki da wasu abubuwa da kabbara, amma muna zancen abin da zai taɓa mu, ayyukanmu mu gyara su, manya-manyan laifuka marasa kyau a daina su, ƙananan ma a daina. Allah yana da azaba zai mana, muna fata kuma kar ya mana, muna fata ya mana rahamarsa ya gafarta mana. To irin wannan halin haka ake son koyaushe ɗan adam yana karanta ayoyin Alƙur'ani ya riƙa samu a zuciyarsa, saboda Ƙur'anin ya masa tasiri. Yanzu ina amfanin a ce ka baro gida ka zo ka zauna don ka ji Alƙur'ani, an rera karatun nan, ka ji ayoyin nan, sannan kuma ana maka bayanin ma'anoninsu, ka ji cewa kai, gaskiya fa ina yin abubuwa marasa kyau, ya kamata in tuba. Kuma kowa a cikin nan ya san yana yi, na fi ku sanin haka dangane da nawa zunubin. Mutum ya san irin abin da yake yi, to ya tuba, ya bari, ya bari, kuma ya koma ga Allah, ya fatan Allah subhanahu ta'ala kuma ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. To ga wani abu kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Ba tare da bata lokaci ba, ga abin da Malam Sa'idi ya ambata mana. Yace: wa hadhihi al-aya, wannan aya da Hausa kun san ma'anar ta dama, kowa ya sani, ba buƙata a fassara. Eh? Qul, Allah ya ce ka ce, in kuntum, in ku kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna san Allah. Ai mutane kowa na san Allah, muminai duk musulmi na san Allah. Kai wanda ba musulmi ma ba ka ce masa yana san Allah, ce baya, ya ka ce masa baya san Allah, ya ce eh ba, ko ba musulmi ba ne, inda ya san Allah kuma abin da ake mai da Allah shine mahalicci, zai ce yana so. Don haka Allah madauki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane, qul, ka ce, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance masu son Allah, kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. In ji waye? Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu ya faɗi haka. Ma'ana kenan duk wanda yake son Allah to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yi haka, yuhibbukumullah, shi ma Allah zai so ku. Wa yake son Allah so shi? Duk muna so, kuma muna da awar muna son Allah. Kowa yana cewa yana son Allah, kuma yana so Allah ya so shi. Abubuwan ɓangare biyu ne, kamar da magabata ke cewa: walaysa sha'anu an tuhibba, walakin sha'ana an tuhabba. Lamarin ba wai kai ka so ba ne, ka ce kana son Allah, dama ba lamarin ba nan ba ne. Ka nemi yadda Allah zai so ka. To yaya Allah zai so mu? Gashi dama lamarin kana son Allah kanka, in ka so shi kanka amfaninka, in baka so shi ba ma azaba tana nan zai maka. To amma babban abin da ake so shine ka yi abin da zai jawo ya zama ka samu samun ya bar abin nan soyayyar Allah, a ce Allah Maɗaukaki yana son ka. Akwai mutumin da baya son Allah ya so shi? Duka muna son Allah ya so mu, kuma na roƙon Allah subhanahu ta'ala ya samu cikin waɗanda yake so. Wani sai ka je yana cewa: "Ya Allah, muna roƙon ka samu cikin masoyanka." Ko roƙon da za ka yi shine: "Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake so." In ka ce masoyan Allah, ma'ana wanda mu muke son Allah. Ko kun fahimci zancen? Yau da na'am, gaba ɗaya muna son mu zama cikin wanda muke son Allah, dama duk muna son Allah. Amma babban abin da ya fi muhimmanci shine in muna son Allah ɗin, to mu fatan shi ba ya so mu. Idan ba in kai kana son sa shi ba son ka, ai matsala ce. Ko to ya za a samu son Allah, ma'ana Allah ya so ka? Magana ne akan mahabba, ba za mu sake maimaita ta ba. Ko mecece mahabba, me ake nufi da mahabba, nau'o'in mahabba, son Allah Maɗaukaki da kuma yadda yake son bayinsa, da yadda kuma bayin suke son Allah, duk mun yi wannan magana. To wanda duk yake son Allah ya so shi, shi farko sai ɗin farko, fattabi'uni, Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yayi haka, sai Allah ya ba da sharaɗin, jawabin sharaɗi na farko, yuhibbukumullah, to Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. To mu bi abin da Sa'adi ya ambata, waɗannan abubuwan ya kira su da wasu sunaye masu daɗi. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Malam Sa'adi ya ce wa hadhihi al-ayatu, wannan aya, fiha wujubu muhabbatillah. A cikin wannan aya za mu fahimci wajibcin san Allah. Wajibi ne kowa ya so Allah, wajibi ne kowa ya so Allah. Haka ne? Wanda baya san Allah, me ya hukuncinsa? Me hukuncin wanda baya san Allah? Ba musulmi ba ne. Yawwa, in da musulmi ne ya ce baya san Allah, ya yi da ya bar addinin musulunci. Tilas wajibi ne mutum ya so Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu za ga yadda mutane suke, mafi yawan mutane ko da yawa daga cikin masu, musamman masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu da'awar iya san annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga sun fi girmama son manzon Allah akan son Allah. Kun lura da wannan ko ba haka ba? Da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci ko duk abu ɗaya ne? Duk wanda bai fahimci bambancin fa bai san ma musulunci ba. Yau Allah daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Allah shine mahalicci, Allah shi ake bautawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine fiyayyen halitta, babu wanda ya kai shi daraja, amma ba shine Allah ba, kuma ba a bauta masa. Haƙƙinsa a kanmu shine dole ne mu bi shi, dole ne mu so shi, dole ne mu aikata abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake son aljannar Allah, to dole ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aje son ransa, ya abje son wani malaminsa, wani shehinsa, kowaye, ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan ya tabbata masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi ɗazu ne ke cewa zaka samu wasu sun fi mai da hankali akan wannan gefen san manzon Allah fiye da maganar san Allah. Shi kun san wannan aƙida ce ta haifar mana da za ka samu almajiri ka bashi sadaka sai Allah ya karɓa ya kai gaban annabi. Kun taɓa jin wannan? Yanzu an daina, ina jin ko? Har yanzu ana yi? Dan Allah, ta ina wannan abun ya shigo mana? Ina so ku nutsu fa sosai ku kalli abun. Ta ina lamarin ne ya zo mana? A Qur'ani akwai abin da ke nuna wannan? Babu. A maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa babu wannan maganar. Allah ya karɓa kuma ya kai gaban annabi. Wannan tana buƙatar komai falsafar mutum sai ya dogon bayani kafin a gane me yake nufi da wannan zancen. Dan abun bahaushen aka ce a karɓa a kai gaba, to na ƙasa ne zai karɓa a kai gun na sama, saboda na saman ya yi approving, ya ba da lada. Ko ba haka ba ne? To kaga ko in mutum ya ɗauki wannan abun, la'alla wani zai ce ai su ba haka suke nufi ba. To in ban san me suke nufin ba, wannan ma'anar dai za ta iya zuwa a tunanin mutum, to ba ta da kyau. Mun gane wannan abu? Ba ta da kyau. Mutum dan me zai nuna cewa Allah ne zai karɓa kuma sannan ya kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ke ba da lada? Allah ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ne. Da haka wannan kalmomin ba daidai ba ne. Wannan kuma ba ma'ana ce ta tauye darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a bi shi, a bi shi zuwa ga Allah, domin Allah shine sama, Allah shine abin bauta, Allah shine Allah, Allah shine mai wuta, shine mai aljanna. Ba za a shiga aljannar Allah ba amma sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ga wannan, gane wannan ba shi da rikici. To amma waɗanda suke son su yi guluwi, su wuce iyaka wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ga bai kamata wai wannan din ma ai tambihi a kansa ba, sai su ga cewa kamar rashin san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dan me mu kuma ba za mu ce ku kuma rashin san Allah ba ne a cikin maganar taku? Ko akwai rashin san Allah a ce zaka fifita annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah, to ka nuna baka san Allah kuma. Allah subhanahu wataala ya sauke. Na san dai mutane za su yi ba haka suke nufi ba, kuma da Allah insha Allah ba hakan ba ne. To amma lafazi dai da ba shi da kyau a juya shi a gyara shi. Yawa, ko da in mutum kar wani ya fahimci kuma mafhumul mukhalafa a zance, yana ce to idan almajiri zai faɗi wannan kalmar shine ce to annabi ya karɓa ya kai gaban Allah.
Yau dan annabi yanzu ba a nan yake ba, ba in ka miƙa ba annabi ka ba ba, ko ba haka ba ne? Haka duk wannan zancen bai taso ba. Ko ka ce Allah ya karɓa kai gaban annabi, ko annabi ya karɓa kai gaban Allah, duk babu shi. In an baka sadaka ka karɓa, ka ce Allah ya saka da alheri. Wannan shine abin da zaka yi. Jazakumullahu khairan. Ko zakka da Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa daga bayin Allah, ai ya ce ai musu addu'a. Wanda ya ba da zakka ai masa addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Kaga duk wanda ya ba da zakka, ko baka ce masa wani abu, baka ce Allah ya baka lada, Allah ƙara maka dukiyarka. Mun fahimci abu. To da haka abin da ake buƙata kenan. To sai ce hadhihi al-aya fiha wujubu muhabbatillah. Wannan ayar tana magana akan wajibcin san Allah wa alamatuha, da alamomin san Allah. Da wani zai tambaya, menene alamar mutum yana son Allah? Wa natijatuha, da kuma natijarta. Nan wani zai ce, ba cewa za mu yi mahabbatullahi ma'ana Allah ya so mutum ba? Kun gane zance na? Ku karanta nassin, masu nassin a hannunsu. Ya ce wa hadhihi al-ayatu fiha wujubu muhabbatillah, akwai wajibcin san Allah. Nan san Allah me ake nufi? Bawa ya so Allah ko? Wajibi ne, to shi ake zance. Wa alamatuha, da alamomin wancan abu. Kaga kenan ashe yanzu zancen da muke yi ba zancen Allah ya so mutum din ba ne, wannan shine natija din kamar da zai zo mana. Mun gane abun? Da haka wa alamatuha, zamirin nan yana komawa ga mahabbatul abdi lillahi. Yawwa, cewa alamun bawa ya so Allah. Ya za mu gane cewa wannan bawan mai son Allah ne? Wa natijatuha, da kuma natijar abun. Ma'ana in kana son Allah me zai samu, menene za a yi maka? Wa thamaratuha, da kuma wato fa'idar da ake samu in ka samu son Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya so ka. Allah sa kun gane abu. Yanzu muna da abubuwa nawa a wannan zance? Uku ko huɗu. Na farko dai cewa son Allah wajibi ne. To wannan son Allah din, ma'ana kai ka so Allah wajibi ne. To wannan ka so Allah din yana da abubuwa guda biyu, uku. Yana da alama, yana da sakamako, yana da fa'ida. Fa'ida da ake samu. Alamar cewa kai mai son Allah ne za mu zo mu ji ta, ba yanzu zan faɗa mana ba. Sannan kuma sakamakon in ka so Allah akwai abin da Allah zai maka, shi ma za mu zo mu ji. Sannan kuma akwai wata fa'ida ƙari da za ka samu bayan ka samu wancan sakamakon na san da kake wa Allah, to za mu ji shi kuma menene shi ma. Kun gane waɗannan abubuwan matakai uku? Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kun kasance kuna son Allah, ai idda'aitum hadhihi almartabata al'aliyata, kun yi da'awar wannan matsayi maɗaukaki, war rutbata allati laysa fawqaha rutba, da mataki da matsayi wanda babu matsayin da ya kai shi, babu wani sama da shi. Fala yakfi fiha mujarradu da'wa. To wannan mujarradin kawai ku ce kuna son Allah, to bai isa ba. Mun fahimci wannan zancen? Ka ce kana son Allah, wannan bai wadatar ba kafin ka sami abubuwan da ake so. Kun fahimci wani abu a cikin wannan zancen na Malam Sa'adi? Zancen da nake mana ɗazu, fifita son Allah akan komai, soyayyar da kake wa Allah ta zama daban take da soyayyar da kake wa kowa. Hatta soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da mataki, soyayyar da kake wa Allah ma tana da mataki. Wanda za ka yi wa Allah soyayya ce ta ilahi, ta ma'abudi, ta wanda yake da gafara da rahama, ta wanda kuma shine zai azabtar da wanda ya saba masa. To wannan soyayya da za ka yi wa ma'abudi, kar a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi ba ma'abudi ba ne, shi abdi ne. Mun gane wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma irin san da za a yi masa, to duk wani dan adam da ba Allah ba, duk wata halitta da ba Allah ba, bai kamata a sota kuma sama da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan abu. In ka so Allah son da baka yi wa kowa irinsa ba, to ka tsira.
Sannan kuma a cikin halittar Allah kar ka haɗa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wa wani irin san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah in mutum ya gane wannan, zai je ya ɗauki wani shehin sa ya so shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai yiwu ba. Da haka martaba ce aliya a ce kana son Allah. Allah ƙara mana son sa kuma ya sa mu samu shi ɗin ya so mu. To sai ki cewa fala yakfi fiha mujarradu da'awa, kawai mutum ya ce yana son Allah bai isa ba, bai wadatar da shi ba, bal labudda min as-sidqi fiha, tilas ne sai ka faɗi, sai ya zama da gaske kake yi. Wa alamatu sidqi, alamar cewa da gaske kai kana son Allah shine me? Ittiba'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan wani ya kamata wani ya tambaya a nan, tunda siyaƙin na maganar soyayya ne da soyayya, da sai a ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fa ahibbu rasulallah, ko fa ahibbuni, tunda shi aka ba umarnin yi khitabi din yi magana, ko a ce in kuna son Allah to ni ma ku so ni. Kun fahimci wannan zancen? Bai faɗi haka ba, sai ce in kuna son Allah ku bi ni. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama take da komai, domin dama ai ƙiyayya ba za ta samu ba tsakanin mumini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mujarradin kai ta kiɗa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne ibadar ba. Ibadar Allah ce tilas ka bauta wa Allah da san manzon Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Allah ake bautawa da wannan din. Ibadar Allah ce san manzon Allah, ibadar Allah ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don me za mu fifita iya so mu aje biyayya? Mutum ya ce a'a biyayya ai ba sai ka bi shi ba, in ka bi wani ma ai wancan din ai jikansa ne, to me laifi in ka bi shi? Shi Allah a Qur'ani cewa mu buwa jika ko kaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mu bi. Don haka duk mutumin da yake so san Allah ya gaskata a kansa cewa shi mai san Allah ne, to wallahi ya wa kansa qiyamul layli, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ya aje duk wata harkar da yake yi da duk wata hanya da aka samu wani suna, hanyar wani da hanyar wani da hanyar wani, ka aje ta ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wanda bai bi shi ba shine ya hasara. Biyayya aka ce mana. Kun gane wannan? Wannan baya nufin ba a son sa. Kada wani ya ce to ai kaji sun ce biyayya ake ce ba so ba, sai dai kai mana zalunci. Tilas ne mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma zancen da ake a wannan aya shine in kana son Allah to tilas fa ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ka bi shi, dama biyayya gare shi natija ce ta soyayya. Ba yadda za a ka bi shi dama baka son sa, ko in baka son sa sai kai zaman ka gaba ɗaya. Dama duk wanda ba son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa kafiri qat'an, ba tantama, duk mai kin annabi kafiri ne. To amma kuma duk mai son annabi in bai bi annabi ba kuma yayi hasarar sansa ga Allah, yayi hasarar sansa ga annabi, ko? To wannan shine zancen da ya kamata kowa ya gane. Yawwa, Allah kyauta. Sai ke cewa wa alamatu sidqi ittiba'u rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi jami'i ahwalihi. Ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkanin halayensa, fi aqwalihi, a cikin maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa. Ma'ana duk halin da kake ciki, duk maganar da zaka yi, duk aikin da zaka yi, to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi usulid dini, a cikin abubuwan da suke ginshikan addini, fundamentals na addini, abubuwan da aka wato shika-shikan musulunci da aka gina addini akai, wa furu'ihi, da abubuwan da suke rassa ne. Mun san dai wannan magana ta malamai akan wannan, menene usuli da furu'in addini, akwai maganganun malamai akai. Ko ka kira su almasailul ilmiya wal masailul amaliyya, kamar da zaka sami malamai suna cewa shi yafi kamata a faɗi, kamar Malam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Saboda duk abin da Allah ya ce ayi, sawa'un a aqida ne ko a aiki, kawai ya zama wajibin a aikata shi. Mun fahimci wannan? Idan kuma kai inkarin sa wani abu na zai zo, na san ban san ko ɗaliban ilimi ne sun fahimci me nake nufi. Wata matsala ce a cikin babun aqida da malamai suke tattaunawa. Shin ana raba addini gida biyu da usuluddin da furu'uddin ko ba a yi? Shi ita ce nake so ku gane. Na ji ai mun taɓa zancen, ko kun manta? An ɗan jima ko? Malamai suna cewa, to gashi lokacin mu, na so a ce mun gama wannan gun. Malamai suna cewa duk abin da yake Abin nan ginshiƙai ne na addini, to su ake ce ma usul. Duk abin da yake reshe ne na addini, to su ake ce ma furu. To amma matsala a nan, ya za ka bambance menene asali, menene reshe? In ka ce asali shine shika-shikan musulunci, to a cikinsu akwai sallah da azumi da sauransu. Wasu su ce matsalolin aƙida ake nufi, duk abin da yake na aƙida ne, abin da ba na aƙida ba na aiki, to shi ake ce ma furu'i. Mun gane? Shi yasa wasu suka ce maimakon a ce usulun da furu, wannan kuma ba ina cewa ko bid'a ba ne ko laifi. Malam Ibn Taymiyyah ma da yayi abin nan yayi amfani da wannan lafazin a cikin littafansa da yawa, yana faɗar wannan magana, duk da cewa yana faɗin cewa bai kamata a rarraba addini gida biyu, usulu da furu ba, amma ya fi dikka. Me ma'anar dikka? Ya fi tafiya daidai da rashin saba abu ka ce matsalolin ilimi da matsalolin aiki. Don matsalolin ilimi shine duk matsalar da aka wajabta mana mai imani da ita, matsalolin aiki kuma duk matsalar da aka umarce mu mai aiki da ita. Shikenan, ku kyala wannan zancen. Yawa, to a kowace matsala mu ɗauka nan abin da ake nufi matsalolin aƙida, matsalolin imani. Duk abin da yake na imani ne na aƙida, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar ka zo da wata aƙida ta falsafa, ta ilmul kalami, sufanci da wani abubuwa da za su saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi waɗannan tarkacen ba da aka zo da su daga baya. Ka koma tantagaryar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana nan a Qur'ani, tana nan a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka tsira. Haka nan a farko a furu'in din, furu'in addini, sallarka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azuminka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai naka da mu'amalolinka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai wannan, to shine kai mai san Allah ne, ya tabbata gaskiyar kana san Allah, alamar ta bayyana gare ka, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi zahiri wal batini, haka nan a bayyane da a ɓoye. Yace faman ittaba ar-rasula, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalla ala sidqi da'awahu. Wannan yayi nuni akan biyayyan nan da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi nuni akan gaskiyar da'awarsa, mahabbata Allah ta'ala. Mun gane wannan zancen? A'a, masu littafi nake faɗa. Kun gane me yake nufi? Ma'ana duk mutumin da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan biyayyar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuni akan cewa da'awar da kake ta san Allah to da gaske ne. Shi ne abin da ke haka larabcin ke nufi. Faman ittaba ar-rasula dalla ala sidqi da'awahu mahabbatallahi ta'ala. Mahabbatallahi haka zai zama mansubi, saboda abin nan wannan sidqi da'awahu, da'awahu nan masdar ne, masdar ne amila amalal fi'ili, shi yasa shi yayi nasba akan wancan ya zama maf'ulun bihi mahabbatallah. Faman ittaba ar-rasula dalla ala sidqi da'awahu mahabbata Allah ta'ala wa ahabbahu Allah wa ghafara lahu dhanbahu. To ga sakamakon yanzu mun ji, idan mutum ya so Allah me zai yi? Alamar gaskiyar sonsa ga Allah shine ya zama yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma me zai same shi? Allah zai so shi. Mun gane abin? Shine wa ahabbahu Allah, kuma Allah zai so shi. Wa ghafara lahu dhanbahu, kuma ya gafarta masa zunubansa. Wa rahimahu, kuma Allah zai ji kansa. Wa saddadahu fi jami'i harakatihi wa sakanatihi, Allah zai bashi gamdakatar, ya daidaita shi, ya sa shi akan hanya. Ko wani rudani ya zo ya ruda shi, sai kaga Allah ya dawo da shi kan hanya. Amma ba za ka ga mutum ya miƙe dodar akan hanyar barna ba, in dai shi yana son Allah so na haƙiƙa, kuma yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai menene hikimar wannan abun? Ku duba abun ya uwa a hankalce. Allah ba ganinsa ake ba ayanan da ido, ko ba ganinsa muke da ido ba, babu kuma wanda ya gan shi da idonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ana ganinsa, haka ne? To Allah muna son sa wujuban, wajibi mu so shi tunda muna bauta masa, shi ne ya halice mu, tilas kuma mu so shi. To mutum zai ce ina son Allah, Allah Maɗaukaki don ya tabbatar mana mu gane waye mai son Allah, waye mai ƙin Allah, sai sako mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninmu. Wanda ya ce yana son Allah, to zo ga littafi, ga manzo, manzon nan ya zo da littafi, ku bi shari'ar da take cikin littafi, ku bi fassararta da za ta fito daga bakin manzon nan da ya zo da littafi. Yanzu dan Allah, duk mutumin da yake son Allah, in dai ya yarda wannan maganar gaskiya ce, ya kamata ya bi wata hanyar ba wannan wadda take tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah din ne ya ce ba za a samu soyayya daga gare shi ba har sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wajibin mu shine mu je mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi Qur'ani. Ina bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Alqur'ani, shi ma mu bi shi, a nan tsira yake. Ba mu kirkiro wasu hanyoyi mu tura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mu ce wannan din ma wai san Allah ba ne. Allah ba zai karɓi wannan zancen ba, tunda ya riga ya ba mu wannan gashi. To sai ke cewa har yanzu Allah zai bashi tasdidi. Kuma sannan abin da nake so dama in faɗa shine duk mutumin da ya samu wannan sai ga Allah ya bashi daidaito akan hanya. Amma in ya karkace ya bi wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to za ga kullum a karkace yake, kullum a karkace yake. Shi yasa a cikin tafiyarsa za a riƙa samun abubuwa su ta fitowa na abin da ke nuna alamar cewa zuciyar nan abin da ake da'awa ba haka ba ne a ciki. Da'awar cewa ana son Allah, da'awar cewa ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ita a tafiyar da za a ce a cikin mabiyanta an samu wanda ya fito ya ce zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar kar ku ji haushin muna ta yawan nana ta. Idan dai wanda ya faɗe ta bai ji haushin kansa a matsayin cewa bai kyauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya kamata kar a ga damuwar mun ta nana ta wannan magana cewa cutar da annabi ce, cutar da Allah ne subhanahu wataala. Ya Allah zai aiko mana manzo ya ce ba za mu tsira ba, ba za mu shirya ba sai mun bi shi. Amma mutum ya ce ga wani mutumin kuma daban, wai shi ma manzon in bai bi shi ba shi wannan ƙazamin zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba ku manta zancen ba. Kuma wannan maganar da Hausa Hausa kowa ya fahimci wannan zancen. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke, Allah shiryar ya mai da shi kan hanya in mai shirya ne, ba haka ba yadda hukunci aka yi masa Allah kai shi inda za a kai shi. Wa man lam yattabi'ir rasula, duk wanda bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, falaysa muhibban lillahi ta'ala. Ko ya shekara yana waƙa da kiɗa ana sawa a gidan rediyo shine mai son manzon Allah, in bai bi manzon Allah ba to maƙiyin Allah sunansa. Shi da abin da ake nufi a nan, ko baya san Allah tunda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai ce li anna mahabbatahu lillahi tujibu lahu ittiba'a rasulihi, domin kuwa san da yake wa Allah zai wajabta masa biyayya ga manzansa. Kai ko a hankali da Allah ku duba wannan abin man ku kwatanta. Kullum ne muna kawo misalin hankalin nan. Ko ku ɗauka a sarakuna ma a duniyance, wani sarki ya aiko maka cewa ga jakada na, jakadan ya zo kuma da saƙo cewa ga yadda za ka yi, an siffanta maka yadda za ka zo garin da za ka zo, tunda baka san garin ba, baka taɓa zuwa ba. Ya zo da wasiƙa ya kawo maka gata, kuma ka biyo shi, in nan da ƙaya zai ce ma kar ka sa kafarka a nan, da dare zai gaya maka inda za ka taka, da rana haka zai gaya maka inda za ka taka. Saboda me? San ka yake, ƙaunar ka yake, kar ka halaka. Da amma da saƙon ya zo, da saƙon da mai saƙon sai ka aje shi a gefe, sai ka ce a'a ga wani ma wallahi ya taɓa ba mu labari shi ma san hanyar da za a je gidan sarki. Sai ka aje mai saƙon da sarkin ya aiko maka, ga takarda da hatimi, tabbaci cewa sarkin ne ya sa hannu a kawo ma. Sai ka bi wanda babu wannan hatimin, ba komai, ba a aiko shi ba, wai ka ce a'a shi ma yana da basira, ai yana da alaƙa shi ma tare da wannan ɗin. To ka samu asali, me za ka yi da far'i? In ka ce wannan yana da alaƙa da shi, jikansa ne, to ga kakan shi aka ce ka zo ka bi. Haba jama'a, to sai ka bi wannan wanda bai san hanyar ba, ba shi aka aiko ma ba. To kaga ku duk inda ya jefa ka, wa jawo maka? Kai ka jawo kanka. Mun fahimci wannan misalin da a hankalci ai bai kamata a ce ba gane ba. Don haka kuma wanda ya aiko sarkin nan sai maka to in baka bi wannan ba fa baka so na. Aka ga ba ka je gaban sarkin nan ka ce kana son sa kuma ya yadda cewa kana son sa bayan ga mai saƙon sa kai watsi da shi ba. Allah madauki ya ƙara mana basira mu fahimci abubuwa. Sai ya ce fama lam yujad zalika, in dai har ba a samu wannan ba, ala adamiha ko dalla ala adamiha, in dai har ba a samu biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a aikin mutum, to wannan abin yayi nuni akan cewa babu muhabbar Allah. Muhabbar Allah fa ake nuna, kun gani? Don ita ce dama koli. Kun gane wannan zancen? Wani zai ce a to mu da ma ai zancen muhabbar manzon Allah muke nufi. To ai muhabbar manzon Allah in baka san Allah mai amfanin ta? Ba za ta ma amfani ba. Dole ne ya zama kaso Allah sama da kowa, sama da komai, shi abin bauta ne. Sai kuma ka dawo a cikin halitta, wajibi ka so kuma wajibi ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai ke cewa fama lam yujad dhalika dalla ala adamiha wa annahu kadhib. Wannan ya nuna cewa shi makaryaci ne in idda'aha, in yayi da'awar cewa shi yana son Allah, ma'a annaha ala taqdiri wujudiha. Kai, ya ce in ma an same ta cewa yana son Allah din, to dalla ala ko ma'a annaha ala taqdiri wujudiha, ya ce ghairu nafi'atin. Shi wannan san Allah da kace kana yi, in baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya ce to baka son Allah ko? To in ma mun kaddara kana son Allah, ka ki bin annabi amma kana son Allah, to sai malami ya ce to amma wannan san da kake wa Allah ghairu nafi', ba zai ma amfani ba. Kun gane wannan zancen? Abin da ke nufi kenan a larabci, ya ce ghairu nafi'atin biduni shartiha, ba za ta yi maka amfani ba ba tare da wannan sharaɗin ba. Menene sharaɗin kuwa? Shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hadhihi al-aya, da wannan aya, yuzanu jami'ul khalq, dukkan halitta ake sa su a mizani. Duk wani mutum a duniya da wannan ayar zaka sa shi a mizani. Kenan a yau darasin mu shine mun karanta ayar mizanin mutane. Ya zaka gane waye akan gaskiya, ya zaka gane waye akan bata? Ga mizani an ba mu. Kowa yana cewa yana son Allah, to ina mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To su ne haƙiƙanin masoya Allah. Kuma ko da mutum ya ce yana son Allah baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya nuna ƙarya yake. In ma ba ƙarya yake ba, to wannan soyayyar da yake wa Allah ba za ta yi masa amfani ba. Mun gane zancen? Sai ce fa ala hasabi hazzihim, gwargwadon rabansu min ittiba'ir rasuli, nabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakunu imanuhum wa hubbuhum lillah. Haka imaninsu da Allah da son da suke wa Allah haka zai kasance. Wa ma naqasa min dalika naqasa. Idan abin da ya tawaya ya ragu na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka imanin mutum zai tawaya da son da yake wa Allah subhanahu wataala. Duk wanda baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to imaninsa kaɗan ne, kuma son da yake wa Allah shi ma kaɗan ne. Allah ya sa kun gane larabcin kuma an fahimci a me malami yake so mu fahimta. Mun kore abin kat, lokaci ya kare gaba ɗaya, ba wani abu da za a iya karawa, dole kawai sai dai mu tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and